Ya in kai ne sai ka ci ka ci dukan farko sai ka canja sheka ko? To shi ba haka yi ba, sai ce kai aduwullahi ne, Allahn gaskiya ina nan. Wannan ta sa sai ce to kai wa ya aiko ka? Sai ce ni ba Allah ne ya aiko ni ba, a'a ni mutum ne irinka mai yin wa'azi, amma kai kuma ka balle ka ce kaza ne. Sai ce ƙwarai kuwa, kana da jama'a? Ce ina da mutane, ka je ka towon da ita. Sai ce to Haddir suka ƙyale shi fita, ije ce da Isa da Mahadi to mutumin nan fa ya riƙa, ba dan ni aka tura ba za a samu matsala. Shi Haddir mutum ne wanda Allah ya maka kashafi, ya san sirrin Allah da yawa. Wannan ta sa sai aka ce aje a yaƙe shi. Wa'annan su uku kowa zo da jama'arsa gaba ɗaya aka haɗa Sham. Sham ta ɗau ɗan Adam, Yahudawa da Nasara. Kuma dama a lokacin abin da ake takama da shi takobi, barandami, sanda, ba bindiga, kaga ba magana, ba bom, ba nukiliya. Duk abin da ka san Bature ya yi, wannan hayakin da Allah ya saki ya lalata shi. Dan ce a jirgi kuke ma toka zai zama jirgin, wani ya fada a daji, wani a ruwa, wani akan bishiya. In mota ce take gudu, wannan hayakin yana taba ta sai ta zama toka. In a keke kake ko mashin toka, in kana gidan ɗakin fito a guje. Wannan rodin toka zai zama, shi kansa rodin toka yake zama. Shi sa wannan wutar ta daina amfani, sai a koma asalin baya. A ci falfal za a koma da fitilar kwai, ita za a koma ya amfani da ita. Ka san ko ayaya? To shine fa ake haɗuwa ai gumurzu, ai yaƙin da duniya bata taɓa yaƙi irin wannan yaƙin ba. Ga rundunar Haddur, ga ta Isa, ga ta Mahadi. To sai a ce Mahadi kai ne kumanda. Shi yasa ka ji ana cewa kamar Mahadi shine jagora. Mahadi shi zai jagoranci saboda shine jinin Annabi Muhammadu. Sai su yadda cewar shine jagoran da zai kai gaci. Sai a sa shi a gaba da runduna, sai su tunkari wancan fitinanne. Shedan zo ya ce mato kai wayancan sun haɗa ƙarfi, ƙarfinsu sosai ne, ku kuna tsoron mutuwa, su ba sa tsoron mutuwa, sun bijirar da mutanensu, in an kashe su yan aljanna ne, kai me kace da naka? To haka ne ko? Kai ma ka ɗauko wata hujja da za ka gaya musu. Sai ya tara mutane ce to wayancan da ya zo ɗin nan muka yanka shi muka tashe shi zai zo iyaƙe mu, amma ne muku bishara, duk wanda ya mutu, duk wanda ya mutu za mu dawo da shi, ya kuma wata rayuwa ta daban. Sai suka ce to bayan wannan ba ce a shi kenan abin da za mu, shi ba shi da aljanna ba shi da wuta, kuma sun san an kashe shi, an kashe shi, ba shi da zai tashi wani an kashe shi to za a tashi, kaga ba magana. To shine aka zo aka wannan gumurzun fa da Mahadi da Isa da Haddur, aka rasa ma inda suke agun, ashe kawai sun tinkari inda shi wannan fitinan nan yake Dujal. Sauran kuma ana ta gabza yaƙi. Allah ya tada guguwa a wajen, wata irin ƙura, ni ba zan ganka ba, kai ba za ka ganni ba. Suka rinka wata irin tafiya ana zub da kafirai Yahuda da Nasara, har sai da suka je tsakiya inda Dujal yake. Yana ganin su fito, da yake an masa abubuwa da yawa, ya kama Haddur, ya kama Mahadi din, ya riƙe su. Shi kuma ainihin Annabi Isa ibiyo ta bayansa, sai ya sa hannu sai ya shaƙo wuyansa ta baya, ya ma irin riƙon nan da in ka fi ƙarfin mutum ya shaƙu ba zai kuɓuce ba. To haka aka yi masa, da kansa isa ke su, yana sakin su, Mahadi sai ya riƙe shi, ya ce ku ji da wa'annan dakarun nasa. Suka yi ta gumurzu shi da Mahadi. A nan dai Mahadi ya same shi, ya masa kaca-kaca, sannan aka danne shi, aka kafa kansa a ƙasa. In an yanka nan sai nan ya miƙe, in an yanka nan sai aka ce ai ma jizi'i jizi'i. Aka yanke hannunsa, aka ce Isa riƙe nan, aka yanke wannan hannun, Mahadi riƙe nan, aka datsa kansa, kai Haddur riƙe nan. Haka aka rinƙa yi masa filla filla, saboda ana saki sai da ya manne a jikinsa. Ka san ko ya san an ma istidraji. To ƙarshe haka suka yi makace kace ba, aka rinƙa yaƙar rundunarsa sai da ta je ƙasa. Tana zuwa ƙasa sai aka kwantar da tutarsa, aka ɗaga ta la ilaha illallah. Ya zama duniyar zamanin farko ƙarshe ba wanda bai karɓi la ilaha illallah ba, sai da duniya gaba ɗaya ta karɓi Allahu. Ko ina ka duba, Yahudawa sallah ake, Yahudawa karatun Ƙur'ani, Nasara sallah suke. Amma fa a nan gaba sai Mahadi, Annabi Isa sai ya taho Madina.
In yi zo Madina sai ya zauna a nan, sai ya aure a nan Madina, shi Isa kenan. Idan ya aure a nan zai haifi 'ya'ya biyu, huɗu, biyu maza biyu mata. Sannan daga baya sai ya tara mutane, sai ya zo kabarin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu, ce nan tsakanin wannan mai kabarin da mai wannan, Abubakarin da manzo Allah, yace to dan nan wajen a nan za a sa ni ko da zan mutu, dama wajen ina nan an dan ware shi, a nan za a sa Annabi Isa ɗan Maryam kusa da Annabi Muhammadu, a nan ake saka shi. To wannan tasa Annabi Isa ya zo nan ya rayuwarsa a nan, ya zo ya fati, sannan Mahadi ya fati, Haddur ya fati, manyan malaman da suka karantar su ya fati, sai a ɗauki ɗaiɗe ana gama kashe manyan, to sai kuma duniya ta fara rikicewa. La taqumu sa'a illa ala ashararan nas, alƙiyama ba za ta miƙe ba ta tsaya sai akan yan iska. Mana duk wanda ka gani a lokacin fitinanne ne, daga mai kisa sai mai zalunci. Duniya ta koma wata iri. Allah ya ɗauki abinci, a ɗauke ruwa, in ka fi ƙarfi na sai ku, in kun fi ƙarfi na rundunarku sai ta kama mutum, a yanka shi a gasa a ci ne abinci, namomin daji a ƙarar da su, bishiyoyi su abin da za su ya ajuju wa ma ajuju su kuma su fito, in sun kama bishiya da haƙori, in suka kama sai su zuƙe ta. Kai mutum kana gudu suna binka, in sun kama ka haƙora ne da su kamar na maciji. Ka san maciji haƙorinsa ƙofa ce, in yi sare ka ta wannan ƙofa ike sakin dafi. To in sun kama mutum ta wannan ƙofa sai su zuƙe, sai su jefar da kai kamar kara, haka za su yi maka. Isa manzo Allah ya ce wallazi nafsi la tadhhabu ad-dunya hatta marjulun ala qabri fa yatamannagu alai wa yaqulu ya laitani kuntu ma kana sahibul hadha al-qabr wa laysa bihi dinun illa al-bala'u. Haka ya ce wallahi duniya ba ta tafiya sai mutum ya shige kan kabari, ya rungumi kabarin ya ce ya laitani na shiga uku, ina ma ni ne a cikin wannan kabarin, asalin ba na ciki ba ne. Lokacin Annabi ya ce ba addini sai bala'i. To haka za a zauna kwana 40 mutane suna cikin musiba da bala'i, ka rinka tunanin ina ma tuntuni ka mutu, ba a wannan lokacin ka mutu ba. Allah ka tsare mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce za a yi abin kamar walƙawar ido. Na'am.
ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر.
Allah ya ce walaƙad ahlakana ashiya'akum, mun halakar da rundunarku, mun karya tsaranta ga baki ɗaya. Saboda idan kafirai suka fito aka karya manya-manyan kafiran, to maganar su ta ƙare, maganar su ta ƙare, ma'ana ba kuma wasu wanda za su fito su ce ga su manyan dakaru na gaba an kashe su, na kamawa an kama su. Shine Allah ce mun karya, mun hallakar da manya-manyan tsaronsu, shine rundunarsu da shugabanninsu. Allah ce shin wai kuna tunani kuwa in Ƙur'ani ya gaya ma abu kana tsayawa ka tuna dawa dawa aka yi a baya, sai ga duniyan nan ta daɗe da mutane da dama, amma gaba ɗaya Allah ya musu me ya hallakar da su. Ƙur'ani yana ta baka labari tun da kan Annabi Adam ake hallakar da wasu al'ummai bujirarru kangararru har izuwa zamanin wa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Shi kuma da manzon Allah zamaninsa, to zamani wanda ba za a hallakar da al'ummarsa ba, duk saɓon da al'umma Annabi za ta yi ba hallaka. Allah ka samu dace. Na'am.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Duk wani abu da suka aikata yana cikin littattafai ai. Na'am.
وكل صغير وكبير مستطر.
Ƙaramin laifi da babban laifi Allah ya ce yana nan a rubuce. In ka yi ƙarami kake tunanin kama ina nan, in babba kai yana nan, yana ina, Allah ce yana nan a rubuce an zana shi. Shi sa duk wanda yake baligi ne ya samu shekara nawa? Shekara 18 shine iyakar balaga ɗa namiji. Allah zai baka mala'iku guda biyu, Raqibu da Atidu. Ɗaya a nan tsakiyar hammata yake zama, ɗaya a nan, ɗaya a nan ɗinka. Duk inda za ka suna tare da kai. Hatta makaranta in za ka je, take-taken da za ka yi za su lissafa sai a baka lada. Ɗaya ƙafar ta hagu take-taken sai a share ma laifi. Haka in masallaci za ka je, in ziyarar 'yan uwa za ka je, duk inda za ka je, in ka ga sun rabu da kai, kwata ban ɗaki in za ka shiga sai sun bi ka. Suna zuwa in za ka tsuguna sai ɗaya koma nan dama, ɗaya koma hagu. In ka zo za ka yi bacci, saboda mai bacci ba a kama shi da laifi, sai in ka farka sai ɗaya koma nan, ɗaya koma nan. Kana farka ka ce la ilaha illallah, sai Allah ce ku rubuta adadin harfanta a bashi lada.
In kuma kamar ka san wani haka yake, wani da ihu yake farka, wani ihu zai yi, to ba a san ihu. Ƙwara ka riƙe ko dai addu'ar da manzo Allah faɗa ko kai kalmar shahada yayi, haka ake buƙata. Amma wani da ihu zaka ji yana farkawa. To kuma akwai mala'ikun da za su rubuta, kaga ba daɗi. Na'am.
إن المتقين في جنات ونهر.
Allah ya ce innal muttaqina, kaga masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin wata aljanna, wani lambu, wata gona wacce Allah ita nada, wani harin, da ƙoramu iri-iri. Ƙorama akwai ta ruwa, akwai ta zuma, akwai ta giya, akwai ta nono da makamantansu. Duk Allah ya ƙirƙiro nan danwa dan ɗan aljanna. Shi sa da Allah ta hikima bai ƙirƙiri mala'iku ba, sai fara halatta aljanna. Duk abin da za gani aljanna Allah ne ya ƙirƙiro shi. Hatta rigar da za ka sa Allah ne ɗinka ma rigar da kun fai kunu. Abin da za ka ci Allah ne, magadan da za ka komai Allah ne halittar maka da shi. To yasa ake so ka yi ƙoƙari Allah ya taimake ka, ya ma rahama, ya baka wannan abun da Allah ne, ka ga irin ɗinkin Allah wanda za ka sa, ka ga irin abincin da Allah ya dafa maka, shi ya dafa shi da kun fai kunu, Allahu kenan. Saboda baya lalacewa ko ba zai ƙare ba har abada. Kuma aka kama abinci irin wannan, wa utubihi mutashabiha, in sun ce ai wannan abincin irin na ɗazu ne, Allah ce a'a, mutashabiha, kama da shi ne. An mun ba ka ci wannan har abadan ka daina cin irin sai wanne yafi wannan. Haka fa aljanna take, ba kamar irin nan ba ne. Allah ka sa mu dace, amin. Na'am.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
To wane ne ya tsara wannan aljannar, ya tsara wannan rahama ta aljanna? Ice fi maq'adin sidiqin, an gane, ina mazauni na gaskiya. Waye mai gaskiya? Allahu. Inda malikin, a wajen wani sarki wanda ike ya iya. Shi sa da ya tashi sai ya ce duniya gaba ɗaya ya yi ta dan mutum, kai dan kai Allah ya ta. Sai ce lahira ma na yi ta dan mutum. Lahira da duniya Allah bai ta dan shi ba, bai ta dan mala'iku ba, ku dan ku yayi. Shi sa ake so ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ka yi mabiyayya, kuma Allah ya gama da kai. Sai ce Jibrilu, zan kashe kowa ba wanda zan ƙyale, zan kashe kowa ba wanda zan. Kaga wannan abin da Allah ya faɗa ta ne ya gama da kowa. Sai manzo Allah ya ce al-mautu wahidun wa sababu kasirun kullu nafsin za'iqatul mauti. Annabi ce to ku sani mutuwa ɗaya ce, amma kowa hanyar da zai mutu daban ce. Wani shan ruwa zai kware a nan zai mutu, wani kwanciya zai sai da safe sai a tashi ya mutu, wani tuntuɓe zai shine hanyar mutuwarsa. Kowa da irin hanyar mutuwarsa. Sai dai kowa ya fatan Allah ya same ya samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani.